على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Laraba 22 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Satumba, wata na tara kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan jilsa da muke yi ta munasaba da haihuwar manzon Allah a wannan wata na Rabiul Awwal mai albarka, har yanzu dai muna cikin wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya min al-Mawahibul Ladunniya, inda muke jin lamarin manzon Allah. Muna al-maqsadul awwal har yanzu, wannan maqsadi da yake magana a bisa ɗaukakawa da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rigayen annabta da Allah ya ba annabi, da magana tsarkin nasabar manzon Allah, da alamomin da aka gani a haihuwa, a ɗaukan cikinsa, da magana haihuwarsa, da magana shayar da shi, da maganar rainansa, da labarai da Allah ya bayyana a cikin littattafai, gabatattun littattafai. Har akwai maganar hijirar manzo Allah a cikin wannan makasadi, da maganar yaƙoƙi, da maganar saraya, wato ƴan wakilai kenan, wakilai da annabi ke turawa, da maganar rundunonin yaƙin manzo Allah da sirarsa a jejjere. Idan ba a manta ba, muna cikin inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40, wato inda wahayi zai fara sauko masa. Shine muka yi magana cewa kafin nan ma a lokacin ƙarabal arba'ina, akwai hina ƙarabal arba'ina, yayin da ya kusa da shekara 40 sai ya koma kogon Hira yana ibada. To a daidai gurin za mu tashi, amma za mu yi amfani da wannan dama saboda wasu al'amura da suka taso wanda yana da kyau al'ummar musulmai muminai mu daɗa nutsuwa, mu daɗa kallon al'amura a cikin tadabburi a lamarin haƙƙin manzon Allah. Haƙiƙa irin waɗannan kara kaina da muke, harkar maulidi, harkar yawan salati ga annabi, harkar yawan yabo ga annabi, duka abubuwan da suke nunawa ƙaunar mu ga manzon Allah. Irin littafin Ashifa wanda yake nuna mana ƙadari na Sayyidina Rasulullah, da irin waɗannan littattafai da suke hannunmu na Al'anwarul Muhammadiyya da sauran littattafai wanda akan haka suke magana na sira, ba komai ake so a fahimta a ciki ba sanin ƙadarin annabi. Ana buga yawan misali da littafin Kitabu Shifa'i a cikin sanin haƙoƙin manzon Allah. To haƙiƙa wannan al'amari da ka ji shi ba ikici saci muke wa kanmu ba, amma ahlu tasawufu sun yi nisa daman, wato lamarin su kenan. To abin da ya taso akan maganar kafet, wannan darduma ta gidan sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi, wadda aka rubuta Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a jikin wannan kafet, kuma sai zaman an shimfiɗa ta a inda ake takawa. To an yi maganganu da yawa a kanta. Mu annabi muke ƙauna kuma shi muke so, shi ya haɗa mu da kowa, kuma ba wannan ba za ta hana duk abin da ya taso kai adalci ga kowa ba. Rubutu aka yi na sunan Muhammadu Sanusi. Shi Khalifa Muhammadu Sanusi ba da niyyar zimmar sunan Annabi Muhammadu ya rubuta ba, shi da sunansa, ma'ana kamar yadda za a ga in a fasta ne, kamar misali lokacin da Muhammadu Buhari ya fito takara, ai a jikin fasta ana rubuta Muhammadu Buhari. Ai ba su ba ana nufin wannan sunan Muhammadu Buhari in tana jikin liƙawa ko ta faɗo ko ruwa ya wanke ta, kaga wannan fasta a cikin kwata ko wannan ba ko kaɗan ba za ka taɓa riya sunan Muhammadu Rasulullahi ba ne. Ina ba ta fahimci wannan. Ko kaɗan ba za ka taɓa riya sunan Muhammadu Rasulullahi ba ne. Kai ka sani sunan Muhammadu Buhari ka gani, shugaban ƙasa. Haka ko fassar Bola Ahmed Tinubu, Ka gani, ai Ahmadu sunan manzo Allah ne. Haka da suna irin waɗannan wanda kai ka san ba sunan Annabi Muhammadu bane, wallahi kai ka san in ka gan shi ba sunan Annabi Muhammadu bane, to amma suna ne mai girma na manzon Allah. In ka ɗauke shi da niyyar kariyo wannan sunan mai daraja ne, hankalinka har ya kai ka gano cewa kai bara ɗauki wannan sunan mai daraja ne, to wallahi kana da babban lada. Yanzu ya fita daga sunan Muhammadu Buhari, ka girmama wannan abin ne na sunan manzan Allah. Na ba ta fahimci wannan. Kun fahimci wannan? Kuma haka har Bola Ahmad, har masu sunaye irin waɗannan ɗin, su Bashirun, Nazirun, Aqibun, Muqsidun da sauran irin wannan. Amma Annabi ya yanke hukunci tuntuni, ya ce innamal a'malu binniyati. A wani nassi innamal a'malu binniyati. Ya kawo da mufradi hadisin nan wanda duk wanda ya je makaranta ta islamiyya ko ta zaure, littafin da ake fara gabatarwa na farko farko arba'un hadisi yana ciki. Akwai hadisin da shi aka buɗe. Akwai shehin malami, Allah ya masa rahama, Sheikh Mahan Nasiru Kabara, duk sanda ya zo karatunsa da almajiran zaka ji sai sun buɗe da innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kadai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo adatul hasar, saboda Balarabe ne na ƙarshe bayan irinsa ba manzan Allah, sai ya kawo adatul hasari, sai ce innamal a'malu, innama, ya kawo adatul hasari, an kawai ba daɗi ba ragi ba tawaya. Sakamakon ayyuka dai niyya Allah yake dubawa. Sai kuma ya ƙara ya ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa. Ya sake kawo inna ma ɗin kuma, kowane mutum abin da ya niyya shi ke tabbata gare shi. To a nan wannan kafet da aka rubuta, wasu sun leƙa sun ga ai sunan manzan Allah ne, suna kallon sunan manzan Allah suka tuna. Wala Allah halifa ai mutum ajizi ne, mutum tara yake bai ce 10 ba a lokacin. Halifa da ya sa wala Allah hadirinsa bai kai cewa sunan manzan Allah bane, shi tunanin sunansa kurin aka rubuta. To amma mu a nan Kano muna da wata iriyar makauniyar siyasa ta adawa, wanda yake ɗan wajen Kano sai dai ya ji labari, tunda wani abin labari za a gani, amma mu muke ganin abin kiri da muzu. Idan soyayyen nama yana ba da labarin wuta, na'am, balangu yana ba da labarin wuta, dafaffen nama yana ba da labarin wuta, tsire ne zai ce ku gafara, duk labari kuke ji, ku ja da baya, ni gaba da gaba aka gani. Kasan shi tsire gaba da gaba suke da wuta, gaba da gaba. To mu a nan Kano lamarin siyasa da ƙazantarta, gurin ƙazantar, tunda mu ne dab da gama, mu mun san da aka yi daga gama an gama, mu mun ga me aka yi. To matsalar siyasar Kano da harkar mulkin Kano, na waje watakila sai ya aru wani abu ya yaba. Mu siyasa tana rufe mutane ido, su dinga neman sharri, neman sharri, su kwakulo sharri, ina sharri, ina sharri. Mutum sai ya alhairi sau 1000, na'am, ba za a faɗa ba, amma in an ga kuskure, nasihar ma maimakon a yi ta kai da mutum, sai mutum ya nasiha a inda mai Imamu Nazifi yake cewa faqad afarakta bil fadiha. Idan ka zo baina jama'a kace zaka tozarta mutum, to dan kunyata kai. Wani kuma zai wannan maganan ne saboda ya samu followers a shafinsa, domin midiyan nan muna cikinta. Babban abin da yake cikin sharrin midiya, sharrinta, domin kowane abu akwai alherinsa, akwai sharrinsa. Babban sharrin midiya galibi duk inda kaga ana bin dubin da bata dubu kaza, to wani sharri aka saki. Amma duk inda aka saki alhairi, zunzurutan alhairi, zai wahala kaga an samu waɗannan alƙalima. Shi sa kaga 'yan TikTok sun yawa, baɗala ce a ciki galibi, rashin kunya ce, rashin mutunci ne. Saboda haka al'umma musulmai masu ma'amala da wannan harkar abralawa na social media su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi, in nasiha ce, su yi ta dan girman zatin Allah da nasiha, ba dan niyyar tozartawa, ba dan niyyar dan a sanni, dan in yi shura a samu biya ba. Daga nan sai me? Ba komai. Saboda haka hankalin Halifa bai kai kai ba, amma da aka yi ca Makiya suka ɗauka, wanda suna ganin ko an kada su, ko a sarauta, ko a wani wadata, ko a wani arziki da Allah ya ba mutum, mutum ana haƙonsa. Federal government tana yaƙi da shi, wasu suna yaƙi da shi. Saboda haka aka ɗauka. Wani bawan Allah ya shiga ya ta maganganu, wanda khalifan nan ya yi magana da kansa, ya ce ya ɗauko littafin Mukhtasar Khalil, ya ce ga abin da yake a ciki, ga abin da ya fahimta, ga abin da ya fahimta, amma in an ba shi wata fatawa, shi mai jin shawara ne da komai. Kuma hakan aka ba shi fatawa, kuma aka cire wannan kafet take, aka cire ta. Ni ɗin nan na yi magana, na yi magana, ni ɗin nan na yi magana, kuma an cire wannan kafet ɗin tuni. Saboda haka wanda yake jin haushin Khalifa Muhammadu Sanusi saboda an rubuta kafet mai sunan Khalifa Muhammadu Sanusi, aka yanko gurin sunan Muhammadu, aka ce sunan manzan Allah aka taka, to an cire wannan kafet, an sha kanwa, ƙwarnafi sai ya kwanta. Ko ba haka ba? Masu yi dan zatin Allah suka yi, to Allah ya saka musu da alhairi da nasihar da suka yi. Wanda kuma suka yi da adawa ko da jahiltar menene inda ake kwakulo laifukan mutum, ai mu tuntuni wallahi ko a gurin maulidi, wanda duk suka san mu, ko gurin maulidi muka je muka ga an rubuta sunan Muhammadu a ƙasa, wannan kuma manzo Allah ma suke nufi, tunda shi suke nufin girmamawa. Ai na cewa mu ba mu yadda da wannan ba, saboda wannan shine gurin da layin da ba a tsallakawa. Manzan Allah nake cewa mu mu yadda a rubuta sunan manzan Allah a ƙasa ba. Ina jin kun riƙe irin wannan ko magana surutu ana faɗin manzan Allah. Ga wani mu ƙara mutane in nasiha suke da buƙata. Ina masu zobe da sunan Allahu Muhammadu a ciki, su ma a yarɗinsu inda nasiha kuke so. Ina carbi mai Allahu Muhammadu a ciki, wanda carbi mai Allahu Muhammadu, kana ganin girmamawa ce? To ba girmamawa ce, dan zaka shiga kashi da shi, eh, zaka shiga gurin ba haya da shi. Nan ma a yi magana akan wannan. Duk nasiha muke, mu ba kare ba muke kariya ba. Wallahi Allah ya kare mu daga kare wani idan ya taɓa manzan Allah. Ba wanda za mu kare, amma magana ce ta adalci. A tarbi mai Allahu Muhammadu, kuma Allahun Allahu, kuma Muhammadu din na Rasulullahi ake nufi, ba sunan wani ba ma. Nan ba wani tawili da zaka kawo ma. Na'am. Ina masu yanzu a ko a hawan takuta bana da aka yi, akwai wanda yake da'awa shi masoyin annabi ne, annabi yake karewa, har yake zagin shehanne, yake cin mutuncin su, eh, yake cin mutuncin su, mai dubin tsiya. Ka duba naɗin da ya Allahu Muhammadu Rasulullahi, in kashi ya koro shi da wannan Allahu Muhammadu Rasulullahi da wannan abu a kansa, cirewa ne ko fitsari kamar cire zai shiga da shi. Kuɗin Saudiya akwai sunan Allah a ciki, akwai sunan Allah. Abun fa aka faɗaɗa shi, in aka faɗaɗa wannan abun, to da yawa za a shiga a ciki. Ina masu rubuta aibi? Muna gayyatar aibin maulidin manzan Allah Muhammadu Rasulullahi kaza kaza kaza, in ya shiga kwata ko ya shiga kaza, nan ma ai hattara. An fahimta yi, nan ma ai hattara. Ina ya tutar da yake bai wa yara suna tafiya la ilaha Muhammadu Rasul, la ilaha illa Muhammadu Rasulullahi, ita ma sai an yi hattara. Abubuwan suna da yawa. A taƙaice, idan mutum yana ganin laifinka, in irin wannan za a bi, ko rago ka danne za ka yanka, ni can ce rigingintar da ragon ya kalli sama, ragon rigingintar da rago ya kalli sama, jelarsa Allah za ta nuna ma, ƙawahuwansa na baya lanne, na gaba ma lanne. Kaga ga jela, ga kafa ta baya, ga kafa ta gaba, kaga lallan kenan. Kan ba haƙuri zai nuna maka. To saboda haka masu tarakubi akan harkar neman laifin mutane, Kano mun riga mun runi da lamarin manzan Allah. Wani lokacin da ƙarya da cuwa-cuwa za a ƙullo da sharri a laƙaba wa mutum a ce ya zagi annabi. Da duk lokacin da muka je maulidin Shehu Ibrahim, duk lokacin da muka je maulidin Shehu Ibrahim, wai ba wajen yana cewa sha maka Allahu, a'a, sha Allahu. Muna dawowa sai ka ji an saki wani fefe, ɗan faira ya zagi annabi, ɗan faira ne suka zagi annabi. Aka fara ruguje gidajen wasu mu.
Aka fara cin mutuncin zawuyoyin wasu mu, aka fara dukan masu liƙa hoton Shehu Ibrahim, ƙiyayyarsu Shehu Ibrahim. Ra'asul jarimati na wannan sharrin a yanzu shi ma da ta juyo ta juyo, abin da kai wa wani sharri, ka saurari sharrin sai ya dawo kanka. A yanzu yana garkama an ce ya zagi Annabi. Eh, ko ba haka aka bane? Cewa an zagi shi, ya zagi Annabi, ko yaya ce masoyan suna ba Annabi, a'a, tafi dai kotu misali, ko tafi kurkuku. To sharrin mutanenmu, in mutum yana so ya lalata ka, sai ya ce ka zagi Annabi, kai maƙiyin Annabi ne. Ana cewa ka zagi Annabi, kai maƙiyin Annabi ne, shikenan an laƙaba maka baƙin jini. To yanzu maƙiyan khalifa ku rasa ta inda za ku shigo sai ta suna. To an cire kafet, an cire ta. Bari mu ba ku wata kissa, wata hikaya na sha faɗarta, tunda Kano ce kuma mu ne a Kano, shukuran lafara mu ƴaƴanta ne, kabiran an kabiran, wallahi ba alfahari ba, dole mu yi wannan maganar. Akwai wani bawan Allah, na sha ba ku labari, a Radio Freedom aka buga labarin, a wani fili da suke yin sa labari na sunan filin, labarin da ai afku gare ka za ka faɗa saboda ya zama izina. Sai wani ɗan acaba ya rubuto labarinsa, kuma wallahi an karanta shi, kuma garin nan duk wanda ya tuna ya ji, in ya ji shirin. Ya ce shi ɗan acaɓa ne, ya fito da sassafe zai tafi gurin aiki, sai ya gamu da wani yellow fever, ɗan sanda mai traffic, mai ba da hannu. To kuma ɗan sandan ba albashi, ma'ana yana cikin hali na rayuwa, kuma gurin aikin da zai je ba da hannu da nisa. Sai ɗan sandan ya ce da wannan ɗan acaɓa, "Ka taimake ni." Zai ɗauke shi kyauta kenan. Na fata ku bai wannan karatu. Ɗan acaɓa sai ya ce sai na ɗauke shi, muna cikin tafiya, ni ina ganin aikin kirki ne, sai muke hira da shi. Sai ɗan sandan yake cewa, "Shin ka canja takardunka ko?" Domin ana cancanja takardu da makamantan irin wannan. Sai ce, "Wallahi ban yi ba, amma zan yi." Yana ganin kamar kyauta masa. Yana sauka inda zai ajiye shi, wani ɗan sanda mai ba da hannu carab, sai zara makullin mai mashin. Yanzu ya kyauta masa? Kai da aka ɗauke ki kyauta, maimakon hal jazawul ihsan illa al ihsan. Yace sai ya cire, ya cire mukullin baburi na. Da ya cire mukullin baburi na, sai na shiga tunani, na rasa me zan yi rama. Kawai sai ya tuno formula da ake bata mutane da ita. Kawai sai ya naushi dan sanda, kiki kaka, aka fara rigima, mutane suka tare, yayya kai yaya aka? Sai ce, "Ina musulmi mumini masoyin Annabi ɗan Kano, a zagi Annabi Muhammadi, ya isa ya zagi Annabi in bari?" Sai mutane duka suka kama ɗan sanda, suka yi masa raga-raga. Ya ce, "Ina ganin an kai shi warwas." Sai na ɗauke makulli na na ware. Kaga ba su da jangoma ya ware. Kaga wai da Annabi ya rama. To irin wannan tsiyar tana nan da yawa. Duk wanda ya babbake ka, ai ko zagin yan fara da ake zagi Annabi, Shehu Ibrahim ne ya bankare su a Annabi, ya fi su Annabi, ya fi su bayanin Annabi. Sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Sai ta yan fara sun zagi Annabi. Mai hankali, abinda ba abinda muke yi sai yaban Annabi, a ce Annabi muka raga. Kai kana da hankali ko? Yanzu Khalifa Muhammadu Sanusi, a ce an ba shi khalifancin shugaban Tijjaniya ta salatin Annabi, zikiri, a ce wai ya wulaƙanta Annabi, kai ka yadda? Anya ku babu da sisa a cikin wannan? Ya kamata ƙwaƙwalwa ta yi tunani. To haka aka yi wancan dan a caɓa. Ina fata a fahimci wannan. Saboda haka irin wannan abubuwa idan sun taso, dan Allah malamai masu maganganu a social media, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. In labari ne ya zo, ku tantance. Wannan ina yin umumi ne. In kuma irin wannan ne, muna da majalisar shura, sai a tuntuɓe ta. Sarki a ƙasanta yake yi, shi matsayinsa daban, matsayin majalisar shura daban, tunda kafin a yi shi an yi su, kuma yana karɓar shawarwarinsu. To wannan ita ce nasiha mu ƴan uwa, a kiyaye. Ba goyon baya muke an taka sunan manzo Allah ba, ko kaɗan ba mu yadda ba. Kuma an cire. Ni kaina a wasu jawabai da ne na yi maganar cirewar, kuma an cire ta, ba wai dan iya magana ta ba, malamai mu sun yi magana akan wannan. Saboda haka dan zatin Allah, duk abin da za mu yi dan Allah, ba dan kiyayya ba. Kada kiyayya ta rufe mana ido, kuma ko soyayya ta rufe mana ido. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu tsakanin mu da Halifa Sanusi bai san mu ba, mu dai gani muka abubuwan da ake yi akwai alamun kiyayya a ciki. Yanzu wani ɗan ɗariƙan ne na Tijaniyar, kuma ɗan Faila Shehu Ibrahim ne, amma idan aka ce Khalifa Sanusi ya yi laifi, daɗi zai ji.
Dama ai mun ce kaza ka sai ya ji daɗi. To me ribar ka? Ba ka da wata riba. Mu ɗan ɗariƙa musulmai, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ana fata an fahimta. To wannan dai shine abin da zamu ja hankalin mutane, musamman 'yan wajen Kano. Matsalar Kano, wani abin da wani shiri da ake cewa siyasar Kano sai ɗan Kano. Billahi lazi la ilaha illa huwa, harkar faila nan ko malintar Kano, wani lokaci duk ƙwarewar kan baka san abin da ake dama a cikin Kano ba. A Kano ne duk matsayin da ka kai, kowa ya kai, wani sai ya ce ai wulaƙanta manya yake, ai zagin manya yake. Haka kawai wani kawai da ya ga zaka wuce shi, ke ya cako rigarka ka ƙi kama, sai ce ɓarawo ɓarawo. Na ba ta fahimta, sai ya laƙaba ma laifin sata, ɗan hakika ne wancan, a laifin manya ne, a su waye malamansa, wai an dinga almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Haka sai baran ya kawo a cikin hikimomin da ya kawo na hikaya a cikin littafin sa na Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, yace almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi mutum a inda ka same shi ne kawai zaka amfana da shi, kakkai tunanin daga inda yake. To a Kano ne mutum zai kai inda ya kai, sai ya ce to an yi irin wani da hasara zai ce ai abu sai suwa ne, bayan ga wani dan shi kuma ya kasa amfana da na zamanin sa. To ya tara da irin wannan. Allah ya ba mu ƴaƴan baiwa maɗaukaka, mu ba za mu yi wasa da su ba. Duk wanda Allah ya fito da shi ɗan baiwa mai daraja, wallahi muna son sa, muna goya masa baya. Saboda haka ya tara, Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma a yi taka ɗanɗan. A nan muka yi karatu, ina jin a cikin wannan watan nace ko masu rubuta littafi sun rubuta, da sun ɗauko wata hikima, sun rubuta Muhammadu, maimakon su sa sallallahu alaihi wasallam sai su sa sadun, wai abbreviation akai, wai ba sai ka rubuta sallallahu. Nace ba mu yadda ba, in ka zo gurin Muhammadu ka rubuta sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya fifita sunan. Mun kawo cewa a cikin sunan manzon Allah ko harfin illa wawu ba, wawu a cikin sunan Muhammadu, babu alif a cikin sunan Muhammadu, babu ya'un a cikin sunan Muhammadu, Muhammadu yake. Amma duk sauran sunan annabawan ka duba sai ka samu ko dai alif a ciki ko ya a ciki ko a ciki. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya raba mu da dukkanin kusakurai. Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu alfarmar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi kansa dan adam idan ka duba, ai an tazayinin sa ne da sunan Annabi Muhammadu, ko ba haka bane? Yawwa, an wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu. Shebara habbaiti ya kan wannan. In ka duba sunan mutum, jikin mutum kansa menene? Munjaye, hannunsa azabe, cikinsa munjaye, kafarsa dal, tazayini ne. Amma ita dabba kuwa sai aka yi ta da sunan ismul jalala. Shi sa saboda sunan nan na Muhammadu Rasulullah da aka kera dan adam da shi, in ka ga mataccen dan adam akan bola sai ka yi tiras, tare ku da cewa Annabi Muhammadu bai fi Allah ba, Annabi Muhammadu bai fi Allah ba. Amma sun dan adam ko kafiri ne ka ganshi akan bola a yashe sai ka yi tiris. Ga mutum ko yaro ne jariri haka matacce a kwali ai gan sai ka ji ana ta magana an tsinci yaro. Yanzu mushen ɗan rago ne a bola, ɗan jarida ya je ce ya ga mushen ɗan rago aka, ai an sauke shi daga jarida, bai iya ba. Don wannan ba labari bane. Dan kaga mushen ɗan rago akan bola ka zo ka faɗa a gidan rediyo, labari ne wannan? Shirme ne. Amma in ɗan mutum ne, to shi mutum ɗin tazayinin sunan Muhammadu aka yi masa. Amma shi wancan ɗan ragon matacce da ya gani, tazayininsa Allahu ne, ismul jalala ce. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Saboda koyan kan dabbar aka zo, abinda zaka faɗa bismillah, bismillah, ba za ka ce Allahumma a'a, tunda jalala ce. To a kiyaye wannan don Allah ƴan uwa, ƴan social media, ƴan social media masu neman mabiya, ko a ce mutum ya yi jarumta. Yanzu shi wancan bawan Allah da ya ta maganganan na rabi, yanzu ji kin kawo zai ce ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Akwai shehannai a garinku, wataƙila suna da alaƙa da Khalifa Muhammadu Sanusi. Haƙƙinka ka tuntuɓe sun da kai batijani ne, ko baka yarda shi halifan bane, amma kai dai batijani ne, sai ka tuntuɓe shi, shin an tuntuɓi wannan abin da yake afkuwa kuwa, me malaman suka wanda suke tare da shi me suka faɗa a kansa, me ya faɗa? An fahimta yi. To ya ce zai karɓi nasiha, kuma an karɓa an cire. Allah ya raba mu da kusakurai. Wannan dai shine a taƙaice yan uwa, mu tsaya haka, Allah ya tsare mu. Za mu tashi a ina?
A cikin lamarin inda muka fi wayo, wallahi nan muka fi wayo. Shi ma din a Muhammadu muka haɗu da shi. Yau mu a Muhammadu muka haɗu da shi, Rasulullahi. Allah ya tsare mu daga dukkan shari. To muna nan yayin da ya kai shekara 40 manzan Allah. Nan ne za a tashi ko?
Na'am.
Ya ce me?
ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 سنة.
A yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40, sai an bi ma abin daki-daki. Ya kai munzalin annabta, wato annabta ta zahiri fa ake nufi. Ai kar ka manta, rasulun minal maula, nabiyyun minal maula ne baitin yake cewa ko rasulun ne? Rasulun minal maula, kaga an yi gaba ma da nabiyyun. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun. Kai, nabiyyun minal maula ne. Nabiyyun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Annabi ne tun ba annaba Adamu, kuma manzo Allah zai tabbata manzo da'iman. In kana jin dingayi, manzan Allah kenan. To amma a shekarun zahiri, abin da za muka faɗa haka, wani zai ce to ai dama an ce wasu annabawan sun fi annabi. Ba annabin da ya fi Annabi Muhammadu. Ko ka ji an ba wani annabi annabta yana zanen goyo, to Annabi Muhammadu shi kuma tun kafin ya zo zanen goyon aka yi masa tasa. Eh, na'am.
بعثه الله تعالى رحمة للعالمين.
Allah madaukakin sarki ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hali kaunihi, wato ya kai dalal hali kaunihi rahmatan, rahama ce ga duk abin da ba Allah ba, shine alamin.
ورسولا إلى كافة الثقلين.
Shi kuma ma'aiki ne zuwa dukkan manawaya guda biyu, mutum da aljan kenan. Akwai sahabbai mutane da suke gaban manzan Allah, kuma akwai sahabbai aljanu. Wa inna minnal muslimuna, ka shiga suratul jinni ka ji bayani.
نعم، أجمعين.
Gaba ɗayan mutane da aljanu.
وكان ذلك يوم الاثنين.
Yaushe aka yi wannan? Ran Litinin ne, alaga wata malam. Salli alal isnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. ل17 خلت من رمضان.
A 17 ga Ramadana aka tabbatar da manzan Allah. Jibril ya fara zuwa gurin manzan Allah a 17 ga Ramadana, kuma 17 nan adadin furfuran manzan Allah ce. Kaji 17, 17 nan ga Ramadana. To wannan 17 ɗin ka ɗau lissafin ta, adadin furfuran Annabi Muhammadu kenan. 17 nan idan ka ɗauke ta, adadin yanda da Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Fatihan nan da aka ba manzan Allah, wadda ta tattaro dukkanin asrari ummul kitab, so 17 al'umman manzan Allah suke karanta ta kullum, in dai ba a sallar tafiya ba, in dai ba a ranar Juma'a ba. Amma dai kana Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, to da asuba sai ka karanci Fatiha kafa biyu. Azahar sai ka karanci Fatiha kafa huɗu. An gane yayi? Ga biyu ga huɗu, nawa kenan? La'asar ƙara mun Fatiha kafa huɗu, nawa kenan? 10. Magariba ƙara mun Fatiha kafa uku, nawa kenan? Isha an ta zo ƙara mun Fatiha kafa huɗu, 17. Adadin furfurar Annabi, adadin ranar da aka saukan masa da. An gane yayi? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira daga Makka ya koma Madina, sallallahu alaihi wasallama ya kalli Baitul Maqdis yana sallah, har Allah ya ce qad nara taqallubu wajhika fi samai falan walliyannaka qiblatan tarada. Ɗin nan wata 17 manzon Allah yi nan, lissafi ne daga Allah, Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق سر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك العزة يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai ya ce me?
نعم.
Rawal Bukhari.
نعم.
Ba shi ba ne?
نعم.
Imam Bukhari ya rawaici hadisi a cikin littafin Ta'abiri, hadisi ne daga Sayyida Aisha uwarmu, Allah ya samu daga cikin 'ya'yanta, idan shi kansa imanin sai wanda Allah ya baiwa, dan majority rayuwar ma yanzu Islamu din yafi yawa dai.
في التعبير حديث عائشة أم
To Allah ya sa mu zama mu'mine ɗin, ta zama babar mu.
Wanda duk ya kawo suka a kanta kuma kaga daman ya koru, dan ɗa ba zai soki uwarsa ba. Yawa, an gane karatun? Yawa, uwar muminai, Allah ya ƙara yadda gare ta.
نعم، أول ما بدأ به رسول الله
Ta ce farkon abin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi daga wahayi Mafarki as-sadiki, gaskataccen mafarki a cikin bacci aka fara nuna wa manzon Allah.
الرؤيا الصادقة في النوم. في النوم.
A cikin mafarki aka fara nuna wa manzon Allah.
فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya mafarki, baya kalla, baya kanin wani mafarki a cikin bacci sai ya kasance kamar ketowar alfijir, ma'ana gaske. Duk abin da annabi ya gani a mafarki sai ya zama gaske.
وكان يأتي حراء.
Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan kuma, wato ƙarabar arba'in kenan nake magana. Shi na ƙarabar arba'in din yana zuwa kogon Hira. Ya je ya ibada a ciki.
فيتحنث فيه.
An ce akan addinin Annabi Ibrahim ne, an ce a'a, nasa yake yi, tasbihinsa yake yi.
نعم، وهو التعبد الليالي.
Yana yin shi abin da ake kira tahannasu, ibadan nan shine yin ibada ta wasu dareraki Ma'abota lissafi, dareraki ababen lissafawa, ma'ana ba yawa, kaman kwana 7 da makamancin haka.
ذوات العدد. ويتزود لذلك.
A yana yin guziri don haka.
ثم يرجع إلى خديجة.
Sannan ya dawo zuwa Khadija, domin a lokacin ai kaga magana ce ta ita sai da Khadija matarsa, tunda ya yi shekara 40 tare da hannunsa kenan, har shekarar ta 15 ma kenan ko? To a gurin ta ake karɓar guziri. Allah ya saka mata da alheri.
فتزوده لمثلها.
Ta sake wato guzurintar da shi, ta bashi guziri da misalin irin wannan. Daga nan kuma har Jibrilin zai zo, amma sai karatu na gaba insha Allah, saboda yanayi na lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, fiyayyen mai yin kuskure wanda yake neman tuba, wanda yake tuba, to Allah ya yafe mana. Kuma wancan abu da muka buɗe karatu da shi a yau, malamai na waje da ciki da masoyan da makiyan, duk abin da za a yi adalci. Kada soyayya ta rufe ma ido, kada ƙiyayya ta rufe ma ido. Wallahi a cikin jawabin da na yi, har ga Allah, Allah ya sani, ni wallahi ba wata soyayya ce ta rufe min ido in yi wannan magana ba, amma ya dace mu yi magana. Ban kare khalifa dan ina son sa ba, ban kare ba, domin a cikin jawabin da muka tura wa kasawansa da na jiki, farko ma abu da muka ce wannan kafet ɗin a cire shi. Ni abin da na faɗa kenan, tunda ya zo da shubuha yanzu nan sai a yi ma kuɗin goro a Kano, aka ce maƙiyin annabi ne kai, to an kai ka ƙasa, an kai ka ƙasa. To Allah ƙara mana ƙauna annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ai ba mai bayanin mala wala baka tuna mun ba. Maulidin mu, ƴan uwa masoya, maulidin zawiya ranar Lahadi mai zuwa wacce take 26 ga watan Rabiul Awwal, 26 ga Rabiul Awwal na wannan shekara 1446, wacce ta daidai da 20 da 20 da tara ga wannan wata na miladiya, 29 ga wannan wata na Nuwamba ko Disamba, afuwan, watan Disamba ne ko September, afuwan, ni hankali na tafi watan September, watan tara kai, ɗalin lissafin watan tara, 29 ga watan, 29 ga watan tara shine ranar maulidin mu na zawiya. Yau 25 ne yayi. Eh, a ba yau ba, alaga wata mala. Bari mu sake maimaita a mutane saboda haka ce ta media. Maulidin mu na zawiya, ƴan uwa na nesa da kusa waɗanda Allah ya baiwa damar zuwa, za mu zauna ranar Lahadi mai zuwa wacce ce daidai da 26 ga watan Rabiul Awwal ɗin nan shekara ta 1446, wacce ce daidai da 29 ga watan tara da muke ciki na miladiya a wannan shekara ta 2024.
Ta 2024, haka ne ko? Yawa, kuma waɗanda suke masoyan zawiya, 'yan zawiya na nesa da kusa, tuni a kwamiti na maulidi ya ce a bayyana muku account na gidauniyar zawiya a Jaiz Bank. Lambar account ɗin 000 sai 4121725, wato 000, wato guda uku kenan, sai 42, sai 21, sai 725. Jaiz Bank. Sunan kan account ɗin Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzon Allah. Idan kun sa da abin da kuka sa, za ku iya taɓa Awwalu Ali mai lambar waya 07063697889, wato 07063697889. Awwalu Ali sunansa, shine aminin, wato amintaccen account ɗin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.